To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannun ku da jimarin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin labarin bazawara. Gashi nan ma dai na rasa me zan ce, bazawara mai kotu mai shari'a kenan, tunda abubuwan sun ƙara canjawa daga waccan ta ɗan salo ɗin. To kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata lokaci ya faɗo, muka ce to tunda lokaci ya faɗo haka za mu haƙura. A madadin masu sauraron ɗaukacin abokanan aiki mu ne miki barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai.
To a shirin da ya gabata idan zan iya tunawa mun tsaya ne a inda ya faɗo miki kika ce ya zo ya je na ƙoƙarin kunce fanka, to ya subuto ko ya faɗo, ko kika faɗo da shi, shi ya faɗo da kansa ko ke kika faɗo da shi?
Kunce fanka. Ni na faɗo da shi kuma ni na tura durowar da yake kai.
Kika tura kin ga da sai ya subuto ya faɗo.
Eh.
To masu sauraro, dan in ƙara muku matashiya, Asma'un Kanawan Dabo ce dai Baby Nice na basal gida gida, kuma kamar yadda aka sani takon dai ha to shikenan dai yau dai zagayen namu dai ɗan kaɗan muka yi da muna ta sauri ma ba sai mun faɗi ma inda muka je ba ko, amma dai kin ji kin ƙoshi dai ko?
Ai kuwa.
To daga nan me ci gaba da faruwa?
Daga nan dai abin da ya ci gaba da faruwa da muka je gurin jami'an tsaron suke cewa ai ni ce bani da gaskiya don ba su ma duba cewa shi ya shigo min gida ba.
Ta. Na gane.
Tunda kin ga ba ma tare, ya riga ya gudu, ina zaune a gida da 'ya'yana, kin ga ai bai da hujjar da zai ce ya zo wannan gida. To nan ma dai eh, saki saki uku.
Kuma ga saki saki uku. Bari a ce biyu.
To a'a, ba zancen ganin 'ya'ya ba ne tunda ya ce fanka ya zo kuncewa, kuma kin ga da ya je damun kan fankan ya tafi da niyyar zai kunce za su je su ɗaura a gidan da suka tare.
Sai dai ko ganin ƴaƴa ya zo yi. Ta. Na gane.
To bayan haka dai kuma su jami'an tsaron sai suka nuna cewa ai dan me yasa zan faɗo da shi. Har wani daga cikin ma jami'an tsaron yake cewa wai a nan zan kwana, wai akwai kuɗi a guri na ya siyo min maganin sauro.
To.
Na ce mishi ba eh nan yini nan kwana.
Nan yini nan kwana kenan.
Na ce mishi to shikenan ni ba ni da kuɗi. To daga ƙarshe dai wajen ƙarfe 1 da wani abu na dare suka sake ni.
To.
Na kama hanya na taho a kafa na zo har gida na tarar da maƙociyata ta tattara min yarana suna gidanta.
Allah sarki.
Ta sun ci abinci sun kwanta har sun yi bacci ma. Na je na taso su na dawo da su. To dama a lokacin bai wuce sauran 'yan kwanaki kaɗan ba za mu koma kotu.
Ta.
To da muka koma sai nake faɗa ai gashi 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 abin da yake faruwa. To sai mai shari'a yake cewa shi ba wannan kes ɗin ne a gaban shi ba, in je in nemo wata kotun nema
Daban ki ma ki ƙara kai wannan ƙara.
in kai wannan ƙara da za mu je a yi wancan kes ɗin. To ni kuma na ga abubuwan sun yi yawa, kawai sai na haƙura na bar shi da Allah, na mishi Allah ya isa.
To.
To bayan nan dai ana ci gaba dai da shari'a dai kamar yadda na gaya miki ana wahalar da ni, in yau muna waccan kotun gobe muna waccan kotun. To daga nan kuma sai ni kuma na zo na cire fankan ma na sai da ita gaba ɗaya.
Ita fanka.
Ita fankar da ya zo ɗauka ɗin eh.
Gumi te gumi.
To ina nan sai kuma na zo bayan na sai da wannan fanka guda biyu sai na ga wata sammacin daban shi kuma na cewa shi ma na zo na kwashe sauran kayan gida, ashe da bana nan ya zo ya kunce zai ɗauki fanka, ya buɗe gidan zai ɗauki fankar ya tarar da basa na, eh yana da makulli.
Saboda yana da makulli.
To daga ƙarshe ma dai sai da na canza jamlock.
Na gane.
Bayan nan ma in kwaɗo na sa zai bige. Muka dai ringa canje canjen makulli in yau na eh in yau ya canja in na fita in na dawo duk daren da na yiwo duk yanda na wannan ni ma in na zo zan canja.
Ke da shi. Sai ki canza.
Eh, kwana ɗaya biyu uku in ya zo zai canja, ni ma in na zo zan canja.
To shine sai aka kai miki wata sammacin kuma.
Sai aka kai min wannan wani sammacin sabo a wata kotun daban wanda ma ba bata ma haɗa hanya da sauran kotuttunan da muke zuwa ba.
A wata kotun daban? Ikon Allah.
Nan ma ana tuhuma ta na ɗebi kayan shi na siyar. To nan ma dai na mai shari'a bayani cewa eh na sai da kaya amma sakamakon muna da 'ya mara lafiya wanda a wata sai a sa mata jini sau biyu. To dalili gashi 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 gashi, to dai Allah ya takaita wannan kotun ba ta yi nisa ba aka sallami wannan kes ɗin.
Ta.
Muka dawo muka ci gaba da yi akan gida ɗin nan. Muna nan muna nan ranar can sai aka ce to shikenan tunda dai shi yana da'awar cewa ƙarya ma nake yi ba wata haɗaka da muka yi ta kuɗi a haɗin ginin a ginin eh.
A ginin nan. Eh.
Sai na ce to sai aka mai shari'a ya tambaye shi cewa za ka rantse? Sai ce eh ya yarda shi zai rantse.
Taɓ a kan babu.
Idan ya akan cewa ba ni da haƙƙi a kai.
Na gane.
To shine sai ya ce ya yarda zai rantse. Sai na ce to shikenan, ni kuma in dai zai rantse babu ruwana da rantsuwarsa, kuɗi na na sani, tunda ya takura min ya hana ni sakewa a gidan, ya ce sai na tashi na kwashe 'ya'yana. 'Ya'ya mata ne, baya so baya ƙauna in je in riƙe na ya bar mani. To ni kuma ban ga dalilin da yasa zan kwashi 'ya'yan nan, bani da inda zan je in zauna da su, kuma in ban mai kuɗi na a hannunsa. Duk da yana ikirarin wa ai bashi hanji ne, yana cikin kowa, duk inda nake zai neme ni, duk ran da ya samu ya je ya kai ma. Na ce to ni ban yarda da hakan ba. To dama a waccan kotun kamar yadda na gaya miki an ce sai na biya shi kuɗin haya da nake zaune a Wannan na haya.
Wancan na hayan da aka yi magana.
Kin ga kotun ai biyu ce. Can shi ya kai yake da awar sai na biya shi kuɗin haya, tunda duk kwanakin nan da nake a kuɗin haya nake, kuma bai banni in kwanta ma a cikin kwanciyar hankali ba.
Tunda kin ce yana ta zuwa.
Yana ta zuwa yana ta ɗaga mana hankali. To daga ƙarshe dai aka ce an sa mishi ranar rantsuwa. Nan ma dan ranar da ya zo, in aka zo ni zan yi ƙoƙari in zo kotun ɗebo yara na, shi kuma ba zai zo ba.
Sai ya ƙi zuwa?
Sai ya ƙi zuwa, ko kuma wannan lauyan nashi da yake bin sa zai zo ya ce ai gashi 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 abin da yake faruwa, bai da lafiya, baya nan, ya tafiya, shine ya zo.
Ai ta dai kawo
Ai ta kawo dai dalilan da zaki ga shari'an ta ƙi tafiya. To ran da aka ce min za a yi rantsuwa, ni kuma yanda na ɗauka ana rantsuwa, ai kai da kake da awa haƙƙinka za a rantse a gaban kotu a gaban jama'a, kai ka ga yanda aka yi aka rantse. Shi ma wanda zai rantse din ya rantse kowa ya ji Duk a gaban kowa da kowa.
Duk a gaban kowa da kowa.
To sai aka ce min ai tunda ya zaɓi rantsuwa babu wani abu da za a yi min sai wannan ranar. Na ce ni fa ko ya rantse ko kai ya rantse kuɗi na, in ya rantse ma ni kuɗi na yana nan.
Sai ya baki kuɗin ki.
Saboda kar a zo a ce min ya rantse kuma kuɗi na ya salwanta.
Ta.
Sai shi ma dai a lokacin mai shari'an dai ya ce to in dai ya rantse zai ba da kuɗin, in ma kuma bai rantse ba to zai fita ya bar min gida. Sai ya ce zai rantse. To da ranar rantsuwan ta zo, damar ranar Juma'a ne. Ni ina ta ƙoƙari in taho in zo da wuri, ina zuwa sai na zo na tarar da shi ma ya zo, da shi da matar tasa sun zo. Sai aka ce min wai za a je sallan Juma'a a da muna ta zama har 12 ta 12:30 haka. Daga tafiya sallan Eh, a kotu.
A kotu.
Daga tafiya sallan Juma'an nan kawai sai aka ce mun ai ya rantse a gaban shaidu a masallacin Juma'a.
To.
Ni dai har ga Allah ban ga rantsuwan nan ba, kuma ni ban yadda da wannan rantsuwar ba.
Tunda dama a can haka ake yi ne, kuma ba mu sani ba gaskiya, tunda duka mu ba mu sani ba ko ana yi.
To ni ban sani ba.
Sai dai tunda mun yi wannan labarin, wataƙila a nan gaba mu iya tambaya don mu samu amsar.
To ni dai wallahi ba a rantse a gabana ba. Kuma ni abin da na sani ko kuma abin da na so dama in ya rantse kin ga a gabana na tabbatar ga Qur'anin yayi rantsuwa da shi.
Na'am.
To shi kenan. To ni dai ba a rantse ba. Sai aka ce min to tunda ya riga yayi wannan rantsuwa. Na ce ni fa ban yarda da rantsuwa ba. Har mai shari'a ma yake ta faɗa to za a yi min ƙarya ne tunda an ce Eh, za a yi min ƙarya ne tunda sun ce an rantse.
Shari'a.
Na ce to shi kenan, ni fa ko an rantse kuɗi na na sani. Sai aka ce to ai tunda ya riga yayi rantsuwa, wannan kuɗin nawa ya saraya, sai dai adalcin da za a mun guda ɗaya, tunda dai ba a san a ina zan je in zauna ba, a sa ya bani wani abu daga ciki. To shine a lokacin dai aka ɗauki kuɗi 220,000 ko 220,000 aka bani.
To. Aka baki.
Eh, aka ce mun
Ki kuma kimanin kuɗin ki ya kai nawa a ciki?
Ni gaskiya kimanin kuɗi na kai 750 a lokacin.
Na gane.
Sai aka ɗauki Eh, kuɗin a wancan lokacin sai aka ɗauki 220 aka bani.
Kuɗin a wancan lokacin.
Sai aka ce min shine abin da za a bani tun da yaran sai. Na karɓa kuɗin nan nayi kuka na iya kuka na Allah ya isa, na kama hanya na tafi. To da na tafi sai aka zo aka ce sai kuma a bani notice ɗin da zan tashi daga gidan.
Gidan.
Eh. To ina nan ina nan muna zuwa kotu dai, ina ta fama dai da yaran, ina ta fama. Ranan can na tafi akan hanyar kotu sai na faɗi haka akan hanya.
Ta.
Mutane dai wasu mutane suka tsince ni aka kai ni wani gida dai haka sai bayan la'asar ma. To daga ƙarshe ta matar ita ce ta yi sanadiyya dai, tana ɗan zuwa tana ganin mu tana waye-waye, sai ta haɗa ni da wani. To ta sanadiyar wannan matar da haka dai shakuwa tsakanin mu da ita dai, tana tausaya mana, tana ganin yanayin halin da muke ciki. Sai take kawo min da wani cewa akwai wani bawan Allah shi ma matarsa kamar yadda ya take irin dai nuna al'ajabinta da irin halin da muka tsinci kanmu.
Haka.
Sai take cewa ai ana samun dama irin wannan matsalar. A samu daga maza, a samu daga mata.
Daga mata.
Yanzu akwai wani bawan Allah da take tare da shi, shi kuma matarsa ce ta mishi wannan butulcin.
Na gane.
Eh, su ma suna da 'ya'ya, sakamakon ya ɗan samu matsala daga aikinsa sai ya zamana ta guje shi, ta kwashe 'ya'yan nata ta gudu, ta nuna kaman cewa ba zai iya ɗaukar nauyin ta ba.
Na'am.
To shine sai take gaya min matarsa ce ta kwashe 'ya'yansa sakamakon da yana da aikin yi, tana iya ɗaukar rayuwarsu, kuma sai ya zamana yanzu ba shi da wannan aikin, ba shi da dama dai kamar yadda yake da ita a baya. To shine suka samu matsala, yana son zama da ita, ita kuma sai ta nuna ba ta son zama da shi, ta kwashe yaran ta tafi. To sai duk dai gaba ɗaya ta babbana labarin halin da yake ciki. To shikenan sai take cewa ai kamar yadda ita ma take bani labarin sa, idan ta je gurin aiki shi ma takan bashi labarin halin da muke ciki, yana tausayawa. Ta ce har Ita mata har take cewa ya ce ma yana son wata rana zai zo shi ko ya ganni ya ga yarana.
Ita matar. Na gane.
Sai na ce mata to shikenan ba matsala. Haka dai da ta ce min ya ce yau zai zo, in ce mata ba yau ba, ta ce min ya ce zai zo, in ce mata ba yau ba dai. Haka ranar ta zauna take ta min faɗa cewa mutumin da yake so ya zo ya ganka ma ya ga yaranka, shi al'amarin labari na ne ya bashi tausayi. Sai na ce mata to shikenan. Ranar muka je ni da yara da yamma muka je gidanta.
Gidanta, eh.
Eh, gidanta, ta dawo daga aiki. To shi kuma sai ya zo kafin sallar magariba. Haka dai da ya zo dai ya ga ya ga yaran haka, ya nuna tausayawarsa, ya yi ta kuka ma a lokacin a gurin.
Shi ɗin?
I wallahi, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya riƙe yaran yake cewa Allah ya maka arziki irin waɗannan 'ya'ya mata wanda Annabi ya ce duk wanda ya reni 'ya'ya mata ya ba su tarbiyya zai akwai sakamakon shi a gurin Allah, ballantana kuma ka watsar da su ka wulaƙanta su. Ya dai yi nasiha. To bayan haka dai kwana biyu da yin hakan sai take gaya min ta ce wai ya ce in ba damuwa yana so zai aure ni.
Ta.
Sai na ce mata ne gaskiya har ga Allah ba zan kuma yin aure ba, saboda ni dai ban ji daɗin auren nan ba. Tun da na zo gidan aure sati 3 na fara cin karo da ƙalubale.
Da ƙalubale.
Yau wato na ce mata ni dai ba zan yi auren ba. Take ta nuna dai ai bata ji daɗin hakan ba, ai in ne haka ma kaman ban yi tawakkali ba. Ya zai a ce dan Allah ya jarrabe ni da miji ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Tunda ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Nake nuna mata cewa gaskiya ni dai ba ni da buƙatar haka. Ta ce to yanzu ya za a yi, kuma ina zaune dai tunda da ƙuruciya ta ban wani yi girman da zan ce zan yi zaman 'ya'yana ba, kuma gashi Allah ya min rahama da mutumin da zai zo ya ce zai riƙe 'ya'yana. Don haka ita gaskiya in dai za ta bani shawara na ji, to in amince ya zo mu fahimci juna, in ga inda kamun ludayinsa ya fuskanta. Sai na ce mata to shi kenan, amma ina da shawara. To haka dai na dinga janta har wajen watanni 3 ma tana kama magana ma ina kau da ita.
Kina ɗan kakkaucewa.
Tana
Lokacin ya ci gaba da zuwa ko kuma dai kawai?
A'a, bai, tunda dai ya zo so ɗaya ɗin nan yauwa ya tafi, to bai ƙara zuwa ba.
Yau na zuwa ya koke-kokensa.
Sai dai ya ce mana yana gaishe mu ko ɗan siyo omo ya bata ya ce ta kawo mana. To a haka a haka dai har ta ga dai kaman dai ban da damar da zan amince a hakan da ya zuciyata bata karkata da abun ba. To wannan laisin ɗin kuma da na gaya miki na dawo na ci gaba da yi. Ina yi har sai nake ɗan yin islamiyyar matan aure Asabar da Lahadi haka. To ita ma tana da cikin islamiyya. A ranar can sai suka zauna suke yi mitin a junansu. Sai suke cewa ai bai kamata ba, ai ni ma ɗa na kowa ne, bai kamata su ce su zuba min ido ba, ya kamata su nemi a ina za su nemi magabata na don a ba su shawara cewa su tirsasa ni cewa in yi wannan aure.
Na gane.
Zaman haka ba shi da amfani. Kuma kaman auren zai iya zama kariya a gare ni tunda kullum yauwa ina fama da barazana ta wannan baban yara nawa.
Ga ka kuma malama, ana. Duk a lokacin kina gidan nasa?
Duk ina wannan gidan, amma kin ga tunda an bani wannan kuɗin an ce lallai lallai sai na tashi daga gidan.
Sai kin tashi kuma biki kai ga tashi.
Ban kai ga tashi ba a lokacin. To ina nan dai da suka je suka gaya musu sai ake cewa ai dole ne sai na yi wannan auren, ba zan zauna ba, an kawo min shawara kuma na zo na ƙi wannan. In ba haka ba a baya ya taɓa kawo min 'yan hisba har gida akan cewa wai fasikanci nake yi a gida. To gaba ban san irin sharrin kuma da zai min ba. Ga 'ya'yana mata ne, tunda shi bai yadda cewa ya haihu ba, bai yadda yana da zuri'a ba, to ni in yadda ina da ita kuma in neman musu mutunci.
Haka.
Na ce to wannan kuɗin dai a ciki muna ɗan zara, sai yarinyar ta wata ɗan kwanta rashin lafiya haka.
To.
Muka je asibitin wannan wani asibiti na ƙananan yara. Aka kwantar da ita. To wala a wannan kuɗin duk wata abu da ake da buƙata a kuɗin dai na dinga cirewa, muna yi na dinga cirewa har kuɗin da ya zamana na ɗan taɓa shi da yawa.
Haka.
Aka zo kuma sallah ta zo, na ɗan yi wa yara ɗinkin sallah dai tunda ba samun yin wannan ɗin ake ba. Kuɗi dai so ya lalace. Ranar ina zaune kawai sai na tarar da an aiko umarni, kamar yadda na gaya miki umarni daga sama ɗin nan, na cewa a je a fitar da ni daga wannan gida. Suka zo aka ce lallai lallai, na musu dai kuka na rorroƙe su, aka ce.
Ce to an bani kwana 3. Na ce to shikenan, eh, da yara.
Da yara. Gidan babansu kuma.
Wallahi gidan mahaifinsu kuma ginin uwarsu.
Kuma gashi ake ga abin da aka yi da kuɗin ki.
Eh, aka gina gidan. Na je na sami gidanmu na musu bayanin cewa gashi gashi, aka ce to su yanzu ma haushin ma yaran ma suke ji, wa'annan yara in dai jinin wannan mutumin ne su kuma ba zan, sai dai ko ma zan zo din ma in zo ne kaɗai 'ya'yan nan in san yadda zan yi a 'ya'ya A kai su gidan marayu.
Ke kaɗai, su kuma 'ya'yan ki ban musu. A ban mashi kayan shi a can.
Aka neme shi, duk wanda zai ce ya shafe ni da mutanen gari da limaman unguwa da waye, akan ya zo ya ɗebi 'ya'yan nan, ya ce shi fa 'ya'ya baya so in je in riƙe ya bar mu ne.
Ya ce, a'a.
Ba yanda ba su ba manyan unguwa da 'yan uwa, haka aka ce sai mutane su eh.
Dama bakin ce da yana shirin kai su gidan marayu.
To ai a lokacin ma sai da aka sake dawo da zancen kaiwa gidan marayun, ni da kaina na je gidan marayun akan cewa a taimaka a riƙe min 'ya'yan.
Allah.
Wallahi da kaina na da kaina nan na je na ce ga 'ya'yan nan a taimaka ma, aka ce ba ta haka ake karɓar 'ya'ya ba, kuma ba yadda za a yi a karɓi 'ya'yan da suke da uwa da uba.
Kika je gidan marayu. Wa.
Idan aka karɓe su to mu kuma mu je mu yi me a duniya?
Shi ne ai gaskiya.
To shine suka aka ce ba ma irin 'ya'yan ma ake karɓa ba. Don haka a matsayina na uwa duk yanda zan yi, in dai na yarda ni ce uwa kuma daga cikin cikina suka fito yaran nan, in je in san yadda zan yi in sama musu rayuwar da ta za ta yi daidai da su.
Aka watso muku kayan. Gaskiya, amma da uwa da uba duk suna nan ga komai, amma akai yara gidan marayu.
To na rasa yadda zan yi. Wallahi Anta Asma'u, na rasa yadda zan yi.
Kai, wannan ƙaddarar rayuwa.
Kuka ba dare ba rana har na kamu da BP, daman da yana ɗan tashi haka abin da jinya ko da yaushe.
Kai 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 kai.
To sai na tattara kawai na yanke shawara, wannan kwana 3 da aka bani na ce in Allah ya yarda ba zan ƙara kwana 3 a gidan nan ba. Na tattara 'ya'yana gaba ɗaya na tafi. Na ko eh, sai na koma wannan makarantar gwamnati da zama.
Ga gida an ce ba za a karɓa da su ba sai ke kaɗai.
Lokacin kuma ya zo dab da an yi hutun makaranta. Na kwashi cikin makaranta.
Cikin makaranta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi cikin makaranta na koma da 'ya'yana.
Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ina zaune a cikin makarantar nan, in gari ya waye in kada 'ya'yan nan mu shiga gari, idan dare yayi mu zo mu matsar da bencina mu yi shimfiɗa, ga mai sikila ba ta son sanyi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka muke kwanciya a ƙarƙashin benci.
Inna lillahi. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Da haka muka ringa rayuwar nan. To sai na gwammata ma gwara ma na yi auren, tunda har Allah ya sa bawan Allah da aka min maganansa ya ce shi zai iya riƙe ni da 'ya'yan nan.
Inna lillahi. To amma hukumar makaranta bata
Sai na haƙura. Mai gadi muke tambaya.
sai ce ku je ku kwanta?
Eh, sai ya ce mu je mu kwanta.
Inna lillahi.
Shi ma ta rana baya ma gadin a makaranta, shi ma gidan in dare yayi gidansa, duk inda 12 ta gidansa yake zuwa ya kwanta. In gari asuba ta dawo, in ya idar da sallar asuba sai ya dawo.
Baya gadi sai tafi ya sai sauri ya dawo. Haka suke gido ga kenan.
Eh, haka yake yi. To daga ƙarshe dai abin da ya fara tsorata na a wannan gurin, ranar muna bacci sai ga ɓarayi sun zo, irin ta winduna ɗin nan da ake zuwa na gilas da bogula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Haka suka ɗaga min hankali da ni da 'ya'yana. Daga ƙarshe suka ce ba gurinmu suka zo ba, su ma abinci suke nema, winduna suke kuncewa su je su siyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muka yi haka da su muka fito daga ajin, suka kukkunce abin da suka bubbuge da abin da za su buge suka yi tafiyar su.
Kina kallo.
To bayan nan shine wannan bawan Allah na dawo gidan matan nan.
Ha. Aƙalla wannan
Ita ma dawowa ta gidan matan nan sai da suka samu matsala ita da mijinta.
yanzu misali wannan zaman da kike na cikin makaranta da kwanan makaranta. Aƙalla kin kwana sau nawa, kin yi wata nawa
Mun kai dai wajen sati 3 a ciki.
kuna kwana?
Eh, to daman lokacin an yi sati makaranta ya kai sati 5. To mai gadin kullum yana tunatar da ni da akan in nemi mafita kafin a koma makaranta ma da wannan, kuma tun da har aka fara zuwa.
Eh, tukunna. A fahimta.
Ya ce wata rana in suka zo mu za su taɓa.
Gaskiya tunda dai sun
Eh, sun fara zuwa, sannan kuma ya ce aka koma makaranta ba zai yiwu ba. Sai na ce eh, sai na ce to shi kenan.
kwana. To wai da kaya da abincin ku da komai duk a nan kuke a zaune?
Da kayanmu, da kayanmu da komai. To kin ga an koma makaranta da daddare dai ya ce ma ana irin karatu na manya, adult education a gurin.
Eh, a gurin. Kin ga ba alamun a zauna.
Eh, to kin ga ba dama. Kuma kayan ma ina za mu aje? In muka ajiye kin ga yara in suka shigo karatu za su taɓa mana.
Karatu na gane tunda hutun ne ba ku wannan damar da za ku iya ku sarara.
Damar da za mu ɗan samu mazauna ana. To shine sai na je na gaya mata na amince.
Ha!
Kawai a samu wannan mutumin a gaya masa. To shine fa bawan Allah nan shi ma aka zo aka ɗaura auren. Har in
Na ji kin ce sun yi faɗa da mai haɗa su, to faɗa da mijinta na ji kin ce da gidan kuka je?
da eh, da dawowar mu da muka yi saboda za a koma hutun makaranta, sai muka dawo kafin ta gaya wa mutumin, kin gan aka yi auren sai in Tafi da ni da 'ya'yana.
Eh, kika zo gidan
Eh, to shi kuma sai ya ce dan me yasa za ta ɗauko mu ta kawo mu gidan? Ita kuma sai ta ce ita ma ta shiga ƙaddarar rayuwa a baya. Amma duk dai da dai ta bata kai tawa ba. Amma dai gaskiya ita ba za ta iya wulaƙanta ba, tun da gashi har an ce hutun makaranta ya kusa karewa, gwara dai ya yi haƙuri dai, duk da zaman da za mu ba za mu wuce wata ɗaya ko biyu ba. Sai ya ce to shi kenan. To dai da haka dai ban san yadda suka yi suka sasanta ba dai aka bar mu.
Aka bar ku. Miji da mata sai Allah.
Eh, To shine fa daga nan ɗin kuma wannan mutumin ya zo dai zancen auren da ya kan kama, sai aka yi bikin. Da aka yi auren sai muka kama haya a wani gida.
Yake bayan an yi auren.
Eh, bayan an yi auren. Ya nuna min zai riƙe min 'ya'yan nan. To muka zauna dai, wallahi da yin auren nan gaba ɗaya ban kai sati 3 ba. Ina zaune a tsakiyar gida, na je na wawwanke butoci, na wanke gida, yaran sun tafi islamiyya. Ni kuma na fito daga wanka kenan, ina wanke kafa a bakin rariya, na ji an kuɗo ƙofa.
To, masu sauraro, ku yi min aikin gafara, lokaci ya cin mana, sai dai a tara a shiri na gaba.